Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Bayan kwana 2 kuwa sai gashi da yamma suka zauna a ƙofar gida suna jiran dawowar Laure daga makaranta allo. Tana tafi tana hakirin guma da allanta, tana sanye da jar atamfa, sanye da koren hijabi wanda a yage yake tun daga sama zuwa rabin shi. Ya ci kwaikwaye saboda faɗan da suka gama yi yanzu da wata yarinya, duk da ta girmi yarinya amma ta so ta bata wahala saboda ƙarfinta. Duk iya rashin kunyarta da tsokanarta ba ƙarfi ne da ita sosai ba, bakinta ne ya fice tanta da tsoron innarta da yara ke yi. Har za ta wuce ta gaban su, Kawu Bala daka mata tsawa ya ce, "Ke baki ganni da bako ba da ba za ki gaida shi ba?" Har ta buɗe baki da niyyar gaida shi sai ta hango wani biro da ya sakale a jikin ajihunsa ta gaba. Ta buɗe baki ta ce, "La malam, a ina ka samo irin biron malaminmu da ya ɓata?" Bala ya daka mata tsawa. Hashimu kuwa murmushi yayi ya zaro biro a aljihun ya ce da ita, "Gashi ki kai wa malamin naku ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, na ji ne ya ce a birni ya siyo, ko kai ma kana zuwa birni ne?" Hashimu ya washe baki ya ce, "Ina zuwa mana, har Lagos, Abuja, Jos, duk ina zuwa." Ta ce da shi, "La kaga state uku ka caɓa." Ya soma bata labarin garuruwan tun tana tsaye har ta durƙusa ta samu labarin da take son ji. Tana masa tambayoyi, wannan ya fi inna da malaminsu sanin birni, shi yasa ta fasa kunnuwanta tana ta yi masa tambayoyi. Gashi ga Bala ya shiga gida, hirarsu ta yi daɗi har ta kai gefen magariba, sannan ta shiga gida. Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin sabon littafin da za mu fara kawo muku a gobe idan Allah ya kai mu, mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada. Yanzu kuma ku saurari wani tsokacin. A can wani ɓangaren kuma da sanyin safiya ne Alhaji Abdullahi Abdulmalik yana tare da Hajiya Lubuna suna shirin yin breakfast. An kawo komai, Imam suke jira, sai dai ita Hajiya Lubuna tun daren jiya take fushi mai tsanani da Daddy. Ya kalli fuskar ta, alamun sun nuna karara har lokacin bata huce ba. Ya janyo hannuwanta ta fusge ya ce da ita, "Cool down, kin kasa fahimta ta ne kawai, amma ba dan kaskanci yasa na yanke hukuncin karatun Imam a ƙasar nan ba, amma dai mai yaron nan zai ɗauka. Me kake nufi da yin haka? Why? Idan baka son yi masa hidima tun farko, ai sai ka gaya min. I will do it." Yadda ke tebur ɗin cikin fusata ya ce, "Me kike nufi da maganganunki? Yaron nawa zan kasa yi wa hidima har sai kin yi?" Ya nuna kanshi, "Kalle ni da kyau, na fi ƙarfin haka. Dalili na yana da ƙarfi, ko ba a gaya miki ba aikin fi kowa sani na. Da kin yi tunani sosai kin san bani da ra'ayin yaro na ɗaya ya ci gaba da karatu a ƙasar nan. Da kuma ina da ra'ayin hakan da na yi tun a baya." Ta ɗaura ƙafar ta ɗaya sannan ta harɗa hannayenta ta ce, "Tun jiya haka kake gaya min, amma ka kasa faɗa min dalilin yin hakan. Abin da yasa na gaya miki ma ina ganin kamar zaki fahimce ni ne, amma maganar gaskiya an fara yarfa min magana akan cewar ina ci da arzikin ƙasata amma bana kishinta, tunda ɗana ɗaya ba zan iya bari yayi karatu a ƙasar nan ba, amma ina son gwamnati ta bani damar buɗe university." Ta katse shi ta ce, "To shine me?" Ya ce, "Za su iya hana gwamnati bani wannan damar da wannan hujjar kaɗai, ni kuma ina so kafin nan da shekaru 3." Buɗewar ƙofar ta hana shi ƙarasa abin da yake shirin yi. Ɗaya bayan ɗaya Imam ya rungume su, ya dai fuskance su akwai damuwa a tare da su. Ya soma nashi breakfast ɗin sannan su ma suka soma yi. Bayan sun kammala ne Daddy ya tabbatar masa da ƙudurinsa. Shi ma ya ji wani iri, amma ganin yadda gardama ke neman sarƙewa a tsakanin iyayensa ya sa ya soma lallashin maman shi. "Mommy, kada ki damu, ki fuskanci Daddy, yana da gaskiya, yana son ya fita daga zargin mutane ne." Yadda ta ga Imam bai nuna damuwa ba, ita ma sai ta saki ranta. Ba da jimawa ba sai gashi suna hirarsu. To masu sauraro, ku dai kawai ku biyo mu ta cikin shirin Harshe Na domin jin cikakken wannan labari zazzafa wanda zai ƙayatar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin wannan ƙayatacciyar tashar mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV, tare da ni da zan ci gaba da jagoranta shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada.
Ga mai son ajiye takaitaccen saƙo, sharhi wanda ake kira comment, sai ya ajiye ta wannan shafin.